Tabbata? To, abinda masu ilimi suke cewa, man jalasa janasa. Duk mutumin da ya zauna da mutumin kirki, me kake tsammani a nan? To, wanda ya zauna da ɓarawo fa? To, alhamdulillah. Yanzu zan yi tambaya. Wannan taro da wannan zunzurutun matasa da nake gani a wannan guri, yanzu kun yi kama da wanda za ku jefa, za ku yi fitar dango, ku jefa wa jam'iyyar NNPP ƙuri'a, wannan ya zo ya canja? Akwai wanda ya isa? Kun tabbata? To, ina son gaya muku abin da littafin Allah ke cewa: ku zu hidrakum fanfiru subatin aw infiru jami'a wa inna minkum laman la yubti'an. Dole sai kun tashi kun kare. Duk wanda ya isa, yake ganin ya isa zai yi, za mu fita zaɓe nan 'yan kwanaki kaɗan. Ina jin kwana 21 da ya rage. Za mu yi zaɓe, 'yan takarar mu kaf na jihar Kano za su ci zaɓe a kowane yanki. Kuma na son tabbatar muku, 'yan Kwankwasiya mun fito, mun shirya, ko a gatari ko a ƙota wannan kara. Ko a gatari, ko a gatari, ko a gatari, ko a gatari. Ina son tabbatar muku, kowa kwantar da hankalinsa. Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ƙarfin Allah, da izinin Allah, da yadda Allah, ya riga ya zama gwamnan jihar Kano a wannan zaɓe. Kuma a matsayina na mai tallata jam'iyyar NNPP, kun mana alkawari gaba ɗayanku za ku zaɓi dukkan 'yan takarar mutum da kan madugu da gwamna. Duk wanda ya mun alkawari ya daga hannu. Kun tabbata kun yi alkawari? To Allah ta'ala abin da ya ce wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Ku cika alkawari domin alkawari abun tambaya ne. Na tabbatar mutanen wannan ƙananan hukumomi Takai Sumaila alkawarin ku cikakke ne. Saboda haka muna jiran ranar zaɓe. Na tabbatar kafin 12, kafin 12, kafin 12. To na gode, Allah ya saka.